Huɗubar mu tana magana akan yadda duniya ta cika da ayyukan zunubai, sannan bala'o'i suna ta sauka kuma mutane sun kasa ankara. Babu wani abin da ya kamaci duniya, ba ma ƙasar nan ba, illa tuba daga zunuban da ake aikatawa da kuma komawa ga Allah, shine kaɗai mafita. Amma jama'a, halin da ake ciki na kuncin rayuwa da abubuwa na kashe-kashe da zubar da jini da munanan abubuwa da suke faruwa da toyewar dukiya da wani lokaci ruwan sama ma ya zo ya zama musifa abin da ake neman sa, bala'o'i iri daban-daban, zunubanmu suna da hannu wajen samuwar waɗannan abubuwa. Kuma zunubanmu ba abin da za su jawo mana illa su ƙara cusa mu cikin kuncin rayuwa da kuma munanan abubuwa wanda ba za mu ji daɗin su ba, wataƙila har na baya mu ba za su ji daɗin su ba. Abubuwan da suke faruwa a ƙasa abubuwa ne na takaici. Yau ka ga wannan, kullum kamar gaba-gaba ake. Duk ranar da gari ya waye sai ya ga kamar mutane ƙara shiga tsanani suke. Kullum abun kamar gaba-gaba yake. Ɗan kasuwa yana kuka, ma'aikacin gwamnati shi ma komawa baya yake. Walalla idan abubuwa suka cakube, shi ma salarinsa za a girbe ya koma baya. Rayuwa dai ga ta nan, kuma har yanzu mafi yawan rinjaye ba ka jin ma mutane suna maganar a tuba. Su kwaran kansu gwamnatocin ba maganar a tuba suke yi ba. Da wuya ka ji mutum ya buɗe baki ya rinka cewa mutane su tuba, su daina munanan abubuwan da ake ta yi. Sai dai kawai kowa abin da ya buɗe baki, abin da zai faɗi daban, abin da zai faɗa daban, abin da kila zai je aikata daban. To mun dinga shiga wahala, ba mu da ranar fita. Wallahi ƙofar guda ɗaya ce, duk wanda ya kwankwasa ta a wajen Allah, Allah a shirye yake zai buɗe ta, ita ce ƙofar tuba. Duk siyasun nan da kake kallo ana ta yin su, wanda ya fito ya ce kaza, wanda ya fito ya ce kaza. Yanzu kan kusan mutane ba su ma da bakin magana, sai dai abin da ya faru kawai in gari ya waye sun ji kawai shikenan sun ji. Baka da wani abu. Yanzu wace jam'iyyun siyasa ne za ka ɗauko ka ce su ne kaza? Kuma in an canza jam'iyyun ma a ce an kawo sababbi, ina ce dai mutanen Najeriya ne, sai dai in za a yi jam'iyyar mala'iku wanda su ne za su zo su rinka rijista a cikinta, mala'iku ne yan jam'iyyar, kaga wannan za a yi tsammanin canji. Amma in dai wai nan ne yadda muke nan, babu, ba ka da wani abin da za ka faɗi. Kullum shiga ake, kullum shiga ake, kuma ba a dawowa baya. Sannan duk abin da ake faɗa na a yi gyara sai da babu. Ko da haka duk jam'iyyun gaba ɗaya idan ka ɗauko yanzu, shi kenan bai wuce wa waɗannan sun zo sun ɓata waɗancan sun karɓa, to ga abin da ya faru. Waɗancan su ma sun zo ga abin da da suke, yanzu suna da wani tunani za su sake da mutanen ne ko dai ba 'yan Najeriya ba ne. Sai dai ku yi ƙoƙari ku kafa jam'iyyar mala'iku, wanda su kuma ban san waye jarumin da zai iya tashi daga nan ya je sanar da su cewa mun kafa muku jam'iyya, su mala'iku. Kaga wannan babbar matsala ce. To saboda haka da duk za mu haɗu da 'yan wancan ɗin da 'yan waɗancan ɗin, duk a haɗu a tuba ma Allah, a yarda an yi kuskure, an saba ma Allah, shi kenan sai Allah ya yi mai yubaddil lahu sayyi'atihim hasanat. Shi Allah haka ya ce, in an tuba duk mummunan abin da kuke gani zan kawar da shi, zan dawo muku da shi ya zama mai kyau. Da lokacin jahiliya da duniya ta rikice da zalunci, mai mulki yakan taka talaka, ya taka shi, ya tsaya a kansa ya kuka bayan da zai har kabarinka in an je sai an tona bayan an binne ka, saboda siyasa su ta jahiliya. Cikin kabari in an same ka baka lalace ba, a sake taka ka mutu ma kenan. Wannan irin zalunci, makwabci zai fito ya farauci mai makwabcinsa, ya kashe shi, ya kashe manyan 'ya'yansa, ya ɗabi matarsa ya shigar da ita cikin gidansa ya ce ya ɗauka. Kun san ba a kai haka ba ko? To wannan zaluncin ya kai wannan, a baya aka yi shi. Musulunci, Allah ya kalli duniya ya ce azzalumai sun yi yawa, babu tsari takamammai guda ɗaya tsayayye, duk tsarin zalunci ne. Yanzu wani tsari muke da shi takamammai guda ɗaya? Duk tsarin zalunci ne. Saboda haka sai Allah ya turo annabinsa. Wannan shi ne hudubar don ta nuna maka abin da aka wuce a baya.
Allah ya tada annabinsa. Yanzu wa za ka tayar? Shi ne matsalar. Wa za a tayar? Annabi ya zo da musulunci, shi ne ya zo ya kashe waɗancan abubuwa, ya shimfiɗa adalci, ya shimfiɗa komai. To yanzu duk abin da ake yi din musuluncin yana nan a duniyar. Wani wahayi ne sabo zai sake zuwa? Kaga sai dai a turo muku mala'iku kenan, su kuma ba za su zo ba. Da mala'ika zai sauko wannan ƙasar ya zama kowa yana cikin nutsuwa, in ji Allah, da zan turo shi. Amma mala'ika in ya zo, duk masallacin nan ba mai zama, wala kowa fita zai. Da haka ba za ku iya nutsuwa ba. So ba ku da mafita, ba inda za a yi in la a tuba a koma ma Allah. Wannan ita ce gaskiyar magana. Duk mai kuskure ya yadda ya tuba, duk azzalumi ya yadda ya dawo da kayan zaluncinsa, duk mai niyyar zalunci ya tuba ya daina, duk mai kashe rai ya daina. Sai an koma ma Allah aka ce an tuba, shikenan, sai Allah ya gyara. Duk wayo da ka sani, masana tattalin arziki, a'a lauyoyi, a'a wane ne, duk waɗanda kuke da su, ba mai iya zunguro Ubangiji ya muku abin da yake so, sai shi Allah kawai. Saboda haka ƙarya ta ƙare. Don haka yanzu shiga ake tai, kuma kullum gari ya waye, wallahi kullum inda za ka saurara, kullum sai ka ji wani sabon zalunci ya fito, sai ka ji wata sabuwar wahala. Al'umma suna cikin wahala. Yanzu ruwa yana rusa gidajen mutane, ba su da gurin kwana, ba su da abinci, ba su ma da yadda za su. Duk gashi nan musibu iri daban-daban. Tausayi kuma ya fita, babu shi a zukatan mutane. Innama baghayukum ala anfusikum. Allah ya ce zaluncin ku ne, ni wallahi ba zan zalunce ku ba. Allah baya nufin ya zalunci kowa. Allah rahimun ne. Ya ku bayin Allah, Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wa sallama da shari'a da kuma addini na gaskiya. Allah ya ba da shaidar haka, ya ce ni ne wanda na aiko manzona da shari'a da kuma addini na gaskiya domin in rinjayar da wannan addinin akan dukkan wasu addinai da ake magana. Shiriyar da Allah ya turo da Annabi sallallahu alaihi wasallama da ita shine ilmi mai amfani da kuma aiki nagartattu. Waɗannan su ne abin da Allah ya turo mutane su yi imani kuma su aikata aiki nagartattu. Allah ya turo annabinsa sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ya zamanto babu manzanni a duniya. Duniya ta zamanto rana, babu inda inuwa take. Zalunci ya yaɗu, mai ƙarfi yana taka wanda ba shi da ƙarfi. Mutane sun zama ba su da tsari tsayayye guda ɗaya, babu wani ilimi takamamme, babu wata shari'a. Ƙasa ta cike da barna, ta cika cif da barna da kowane ɓangaren rayuwa kuwa. Ƙasar ta cika da fasadi da zalunci da kisa-kishe da ƙwace da fin ƙarfi. Dukkan halayyar mutane ta gurɓata, babu shugabanci tsayayye, babu wani shari'a mai adalci. Allah ya turo annabi a cikin wasu mutane da suke rayuwa ta jahiliyar jahiliya. Ya aiko shi cikin ɓata wacce take makafuwar ɓata, ba sa iya gane gaskiya daga abin da yake barna, babu kuma wata shiriya daga abin da yake da ɓata. Kusan yanzu kamar haka ake, ba sa iya rarrabe tsakanin abin da Allah yake so da abin da Allah yake ƙi, duk aikatawa ake. Sun rayu akan irin wannan ɓata har ɓatar ta tutu a cikin zukatansu, suka zamanto banda ita ba abin da ake alfahari da shi. Ƙasa ta cika da cikin abin nan zalunci da ta'addanci da ƙetare iyaka da zali da cin zalin raunana. Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka je ka gyara ƙasar. Allah da wannan annabin ya gyara ƙasarsa bayan da ƙasar ta ɓaci. Yanzu jama'a, da wani annabin muke jira ya zo ya gyara ƙasar? Wani annabi ne zai dawo, tunda annabi shine annabin ƙarshe? Wani annabi ne zai zo? Shari'ar da ya zo da ita Alƙur'ani an take, sunnar annabi da ta zo da tausayi an take. Duk abin da ka sani na addini da makarimul akhlaq da kyawawan ɗabi'u da tausayi da rangwame da kare jinin ɗan adam da dukiyarsa da mutuncinsa, duk yana nan a cikin mutane kuma sun taka. Waye zai zo ya gyara su yau? Wancan lokacin da aka samu waɗannan, Allah ya turo annabi ya gyara mutane. Yanzu kuma wa za a turo? Da annabi Allah ya haɗa zukatan mutane a wancan lokaci bayan zukatan sun rarrabu, Suna gaba da juna. Annabi ya zo ya haɗa zukatan, suka zamanto suna ƙaunar juna. Da annabin Allah ya shiryar da mutane daga ɓata. Da annabin ne Allah ya ganar da mutane daga makantar da suke ciki. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya yi gaskiya da ya ce, hakika ya zo muku daga wajen Allah haske da littafi mai bayani, yana shiryar da ku da izinin Allah. Duk wanda ya bi yardar Allah, Allah zai shiryar da shi tafarki madaidaici kuma na aminci. Allah ya turo annabi ya fitar da mutane daga duhun kafirci zuwa ga haske na shari'ar Allah. Ya turo annabi ya fitar da mutane daga zalunci zuwa ga adalci, daga cuta zuwa ga afuwa. Ya shiryar da mutane tafarki wanda yake madaidaici. Ya ku musulmai, Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi, ku roƙe ni kuna masu tawazu'i, ku tuba, kowa ya tuba zuwa ga Allah. Allah baya son masu ta'addanci a bayan ƙasa. Kada ku yi fasadi a bayan ƙasa bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gyara ƙasarsa. Ku roƙi Allah, ku tuba, ku koma ga Allah, shine mafita kawai. Rahmar Ubangiji tana nan kusa da ku. Allah yana son waɗanda suke kyautatawa. Ya ku bayan Allah, Allah ya hana mu mu yi barna a bayan ƙasa. Bayan Allah ya gyara ƙasarsa, mutane su kafa zina, su kafa ludu, su kafa maɗigo, su kafa caca, su kafa gidajen giya, su yi munanan abubuwa, su yi ta kashe juna, suna kashe rayuka. Bayan Allah ya gyara ƙasarsa da adalci, ya ce na hana ku yin wannan. Ƙasa ta gyaru daga zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan halayyar da kuke buƙata ta kyakkyawa, Annabi ya zo muku da shi, na abin da zai sa ku tausayi, na abin da zai kawo muku rahama. Allah ya hana ku yin fasadi a bayan ƙasa, da kowane irin nau'in fasadi, da kowane irin nau'in zalunci, da kowane irin nau'in wani al'amari. Allah baya son maɓarnata. Allah baya kyautata aikin masu barna. Kada ku yi fasadi a bayan ƙasa. Barna a bayan ƙasa ya haɗe dukkan wani nau'in abin da Allah Tabaraka wa ta'ala bai so. Sawa'un wannan fasadin a aƙidarka ne ka ƙudurce shi a rai, ko a ɗabi'un rayuwarka da maƙwabcinka da waɗanda kuke harkoki, ko a gona, ko a ofis, ko a kasuwa, ko a bisa tsari na rayuwa, Allah ya hana kai fasadi. Ko a mu'amalar kasuwanci, ko kuma a mu'amalar zamantakewarka da matarka ko da 'ya'yanka, ko da zamantakewanka da makwabtanka, ko zamantakewanka da dukkan waɗanda suka samu zama tare da kai. Allah ya hana kai fasadi a cikin dukkan sha'anin rayuwa. Mafi girman fasadi a bayan ƙasa shine ɗan adam ya haɗa Allah da wani, ko ya kira wani Allah ba Allah ba. Allah ya hana fasadi ko ta hanyar tunani. Kar ka yadda ka zauna kana tunanin zaka jawo ma wani mutum matsala a cikin rayuwa. Wannan tunanin shi ma Allah ya hana shi. Tunani cikin fasadi don ƙetare iyaka, ko yin musu, ko jawo ma wani mutum wani abun da bai dace da shi ba, ko ƙiyayya ga addinin da yake yi, ko kuma abin da yake aikatawa wanda shi Allah yana son wannan aikin, ko kuma ka yi tafiya don aikata mummunan aiki. Wannan suna daga cikin manya-manyan laifuffuka waɗanda Allah baya so a bayan ƙasa. Ya kuma ɓarnata a bayan ƙasa waɗanda suke yaɗa ɓarna, waɗanda suke ƙetare iyaka, suna kira zuwa ga ɓata ko cin mutuncin mutane ko wulaƙanta mutane ko kuma abin da ya saba ma shari'ar Allah, ko ma musu akan wani abin da ya shafi Allah ne ya halattar da wannan abin, ko itikadi da tunanin cewa shari'ar Allah ba za ta gyara mutane ba. Wannan mummunan fasadi ne a bayan ƙasa. Ya zama wajibi akan kowane mutum musulmi ya tuba zuwa ga Allah, ya koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kada ka yadda ka yi tafiya ko ka yi magana ko ka ba da gudumawa don barna, don fasadi a bayan ƙasa. Ubangiji yana tambayar mutane, yana cewa hukuncin jahiliya kuke nema? Wane ne fi ni kyakkyawan hukunci? Babu shi, amma ga mutanen da suke da imani da sakankancewa da Allah. Yana daga cikin nau'in fasadi Yadda wasu mutane suke kallon cewa shari'ar ma Allah lokacinta ya ƙare, ba ta dace da wannan zamanin ba, wannan kusan kafirci ne ma wasu malaman suka ɗauka. Wanda wasu na ganin za su iya rayuwa ba tare da littafin Allah ba, suna ganin littafin Allah gazawa ce ko ci baya. Wannan babban fasadi da wanda wasu suke da itikadi a cikin zukatansu. Ya ku musulmai, yana daga cikin fasadin ɓata ƙasa a rikirkice a rasa abin da za a yi, nau'o'in ayyukan sabo su ta yawa a cikin al'umma, da nau'o'in abubuwan da suke saba shari'ar Allah, da kuma aikata abubuwan da Allah ya hana, da wofantar da umarnin Allah, da wautar da umarnin da annabi ya zo da shi. Mutum ya rinka ganin in ka bi sunnar annabi ma kamar kai wawa ne. Fasadi ya bayyana akan tudu jama'a, fasadi ya bayyana a cikin ruwa, kai har cikin jirgin sama ana fasadi. Ubangiji ya ce zan ɗanɗana muku bala'i, ko na talauci, ko na mutuwa, ko na ma menene, zan ɗanɗana muku bala'i. In kuka dawo kuka tuba, zan karɓe ku. Ya ku musulmai, fasadi a bayan ƙasa ya game dukkan nau'o'in al'amura, ɗaiɗaikunmu da kuma gamewarmu gaba ɗaya. Kowane mutum ɗaya na da irin nasa nau'in fasadin da yake aikatawa, ko a gidansa, ko a ofis ɗinsa, ko kuma in ya ɓuya. Mu ji tsoron Allah da ni da kai, kowa ya je aiki domin gyaran ƙasa, domin ya samu ya tsira da mutunci da addini da kuma lafiya da walwala da kuma samun sauƙi. Babu shakka mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin Allah ya umurce mu da mu ji tsoronsa a cikin dukkan halayyar rayuwa, kuma ya ba da garanti da tabbas cewa wallahi in kun ji tsoronsa, Allah zai kare ku daga dukkan mummunan abun da ba kwa so, kuma zai kiyaye ku daga dukkan wani bala'i. Yana daga nau'in bala'i, ya ku bayin Allah, ta'amuli da ake da rashawa, ta'amuli da riba, ta'amuli da munanan ayyuka. Wannan bala'i ne a cikin al'umma. Shi yasa manzon Allah ya la'anci masu ba da cin hanci da masu karɓa. Wannan ya ɓata tsarin duniya gaba ɗaya, ya kuma tunkuɗo ma ƙasar fasadi da ɓarna iri daban-daban, ta yadda dukiya tana nan maƙare amma a hannun waɗanda suka yi cin hanci. Sun wofantar da haƙƙoƙi wadda Allah ya wajabta musu na talakawa da suke mallaka ko suke mulki a kansu. Wasu ma suna aiki ne domin cinye haƙƙin talaka da azabtar da shi da kuma ɗora masa abin da ba zai iya ba ta hanyar bayar da cin hanci ɗin. Suka zalunci kansu, suka zalunci Allah, suka zalunci mutane, suka ma zalunci shari'ar Allah, har ma suka fito suna jayayya akan cinye haƙƙin talaka. Sukan ba da dukiyar ga wanda ma bai cancanta ba. Dukkan nau'in fasadi da wannan babu abin da ya jawo shi sai yadda cin hanci ɗin ta yi sai tsara a cikin zukatan mutane. Ma'aikaci baya iya ba da aikinsa akan haƙƙin da ya kamata. Wanda aka ce ya ɗauki ma'aikata ba zai ɗauka ba akan yadda aka ce ya ɗauka, sai dai in an bashi wani abu. Waɗanda suka cancanta ba za a ba su ba, sai dai in sun ba da wani abu. Kai baya ma iya tsayawa da wajibin da Allah ya ɗora masa sai lokacin da ya ga rashawa ta fito, a nan da yake karkarwa yana rawa. Idan ta shiga hannunsa, to zai ba da aiki akan abin da bai dace ba. In ko baka bayar ba, to kai da aikin faufau. Amma ko akwai abin kunya. Bai kamata ga wanda Allah ya ɗora masa amanar wajibi ya fito da irin wannan hali ba, a ce ba zai ba da haƙƙin aikinsa ba sai in an bashi wani abu, saboda zuciyarsa ta ɓaci ta kuma lalace. Idan irin waɗannan masu wannan halin su ne manya a ƙasa, to ka gaya mun yadda raunana kuma za su samu mafita a bayan ƙasa. Don haka Allah ya ce ya tsine musu, duk masu waɗannan halin Allah ya la'ance su. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, ya ce yaɗuwar irin wannan hali a cikin ƙasa, ko ma wace irin ƙasa ce, to ƙasar sai ta lalace, kuma arzikinta ba zai mata amfani ba, sannan ‘ya'yanta za su rayu cikin wahala. Ya ku ‘yan uwana, lalle ku sani fasadi a bayan ƙasa ba abin da yake jawowa illa yaɗa jita-jita da ƙarerai. Shi yasa yanzu ƙarerai suka yawa a cikinmu, saboda ɓarnar mu ta yi yawa. Wani zai rubuta ƙarya ya cilla, wani zai zagi wani ya cilla, wani zai aibanta wani ya cilla, Ɓarnace-ɓarnace su ne kaɗai suke yawo a cikin ƙasa. Don haka zunubanmu sun cika zuciyarmu, sai zukatanmu suka zamanto ba su da alheri, ba abin da suke buƙata sai tada fitina da musifa. Kowa ya tashi zai caja zuciyarsa ne da munafurci. Hatta yara ƙanana, saboda zunubinmu yanzu ya kai yaro a level ɗin sakandare yana tunanin ta ya za a iya samu aikin da zai cuci talakawan ƙasar nan, balle kuma ɗalibin da yake jami'a bai gama ba yana son in ya samu ofis ya cuci al'umma. Wannan fa jama'a shi ya caja zukatanmu a yanzu, kuma shi da muke ciki. Shi yasa Allah ya jefa mana kiyayya, ba mu ƙaunar junanmu, kuma ba mu tausayin junanmu, kuma babu rahama. Allah ka tsare mu. Wannan ita ce burin kowane yaro da ka gani a yanzu, kuma shi ne burin kowane tsoho da ya daɗe yana aiki, buƙatarsa ya samu suwa za su rufa masa baya, suwa za su rufa masa ƙaryarsa da ya yi a baya. Don haka aiki sai ya zamanto ba za a same shi ba sai waɗanda za su rufa asiri, shikenan a tafi a haka. Ina kake da mala'iku? Ina kake kuma da Allah? Ina tunaninka yake? Idan al'umma akan wannan ta haɗu kuma shi ne ya cika zuciyarta mugunta, to Allah ba zai taimake ta ba. Ya ku bayan Allah, ku sani ba abin da za ku ƙari Allah sai dai ku cuci kanku da kanku. Allah Ubangiji ya ce zaluncin ku akan ku yake karewa. Shi yasa kullum kuke zuwa da abin da yake ɗaiɗai da al'ummar ku ba zai haɗa mata kai ba, kuma kuka yi nesa daga shiriyar Allah. Wajibin da Allah ya ɗora muku ba ku yi shi ba. Babu kuma tsoron Allah cikin dukkan al'amura da ake yi, ko a kasuwanni ko a ofisoshin gwamnati. Aikinmu baya tafiya don ya haɗa zukatanmu, sai dai ya ware zukatanmu, ya raba mu ɗaiɗai. Safun da muke da shi ko mu haɗe mu zamanto masu ƙarfi, hususan arewaci, duk mun ɗaiɗaice saboda zaluncin da ke tsakaninmu. Ba mu da ƙarfin da za mu iya fuskantar abokan gabanmu, don haka duk ƙarfinmu ya tafi. Daga cikin nau'o'in fasadi da ake ta aikatawa akwai shan giya. Wasu manyanmu ne suke shan giya a ɓoye, wasu yaranmu suna shan giya a bayyane, wasu manyan kuma a ɓoye suke shan giya, wasu suna zina a fili, wasu suna liwaɗi, wasu suna fyaɗe, wasu suna maɗigo. Duk waɗannan suna nan suna ta faruwa, banda cin amana da tauye haƙoƙi da muka ɗauka ma kanmu ake ta yin su. Ta ya za a yi a zauna lafiya? Samarin musulunci, ku sani kuna da abokan gaba suna zura muku idanu, musamman samarin musulunci. Abokan gaba sun zura muku idanu, ko dai ku tashi, lokutan ku da kuke da shi ku yi amfani da su wajen riƙe addini, wajen yin ilimi, wajen sana'a, ko kuma in ba haka ba za ku zama bayin waɗancan abokan gaban da suka zura muku idanu suna kallon ku ta gefe, kuna taɓarɓalcewa. Wasu ku har shan giya suke a makabarta, ‘ya'yan musulmai ne. Wasu ku suna maɗigo, wasu ku suna sata, wasu sun fita daga hayyacinsu. Za a zo matsayin da za a faka mota a ce duk ku shiga, ina za ku je? A ce shiga, in ba haka ba bulala za a maka, ka zama bawa. Nan gaba kaɗan ƙasar nan tana nuna haka, ko ɗan adam ya ƙi ko ya so. A baki ne ƙasar nan ba ta rabu ba, amma a aikace ta rabu da abin da ake ta yi. Wannan ka gaya ma kowa gaskiya ce, ma abu guda ɗaya ne, kowa ɓangaren sa yake sani, saboda rashin adalcin jagorori waɗanda suka ƙi yin adalci. Duk waɗannan al'amura sun bazu daga ma'aikatu, sun bazu daga garuruwa, sun bazu daga gonakai. Muna buga mu kanmu kaskanci iri daban-daban saboda mun yi sake da koyarwar addini kuma mun yi watsi da shi. Babu da aiki sai yaɗa ƙarya. Matasanmu mafiya rinjaye 'yan rubutu ne a kafafen labarai na ƙarya. Abin da ya zama wajibi a kanka shine ka ji tsoron Allah kai matashi, ka kuma sama ma kanka mafita tun lokaci bai ƙure ma ba. Ka riƙe addini kuma kai ilimi, ka riƙe sana'ar gidanku. Wallahi za ka zama bawa a gaban wani nan gaba kaɗan. Ina gaya muku, ya ku matasan musulmai, wajibi ne ku tattaru akan tsoron Allah. Wajibi ne kada ku karkata zuwa ga abin da abokan gaba suke ɗora ku a kai. Ana turo ƙwayoyi kuna sha, ana turo abubuwan shaye-shaye kuna sha, sun haukatar da hankulan ku. Ba ku da hankalin ilimi, ba ku da hankalin sana'a, ba ku da hankalin addini. Sannan kuɗin da kuka samu kuma ya koma gurinsu. Me ka zama? Ya ku matasan musulmai, ku ji tsoron Allah cikin kawunanku, ku ji tsoron Allah cikin kawunanku.
Ku tsaya ku daidaita akan bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku gode ni'imar da Allah ya muku ta ku musulmai ne, kuma ku yi aiki na gari. Waɗancan mutane suna ƙoƙarin sha makance ku da Allah, su raba ku da Allah, su raba ku da addinin ku, su raba ku da ilimi, su raba ku da sana'a, kuma su haɗa ku da hauka ta shan ƙwaya. Lalle ne ku yi maganin wannan matsala. Wajibin gwamnatoci su saka idanu akan wannan al'amari da muke faɗi, domin maganinsa baya iya magantuwa sai an koma kan dokololuwar doron Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Ita ce kadai mafita, sai tuba ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku matasa, ku ji tsoron makircin masu makirci, abokan gaban ku. Wallahi ina rantse muku da Allah, ba su damu ba. Kowane irin ramin halaka za ku fada, ku fada ku halaka, su ba su damu ba. Kuma ma wannan shine burinsu. Suna bayyana muku kamar cewa masu gyara ne, ba masu gyara ba ne. Mu ji tsoron Allah musulmai. Kowane uba ya riƙe ɗansa, ba kowane uba ya tsaya ya kalli abin da ɗansa yake ciki. Ku zamanto a bisa faɗaka, ku zamanto a bisa tunani mai zuzzurfan tunani da irin halin da muke ciki a yanzu, a halin da nake magana a yanzu. Babu abin da zai fitar da ku sai komawa ga Allah, kuma babu abin da zai tseratar da ku sai komawa ga Allah. Kada wani maƙiyi ya zo ya yaudare ka ta inda kai baka sani ba. Allah nake roƙo ya tsare dukkan al'umma. Allah kuma nake roƙo ya tsare mu dukkan mu gaba ɗaya daga dukkan wata fitina da ta bayyana ko kuma wanda ta ɓuya. Shi Allah mai iko ne a bisa komai. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala muna roƙonsa ya yi albarka, ya tsarkake zukatanmu da kuma sa mu ganewa, ya raba mu da munafurci. Allah ka kyautata halayyarmu. Allah ka kyautata halayyarmu. Allah ka shiryar da matasan musulmai su gane. Allah ka yi riko da kwakwalensu zuwa ga abin da zai amfane su, ya amfane mu duniyar mu da lahirarmu. Ka gafarta wa mamatanmu ya Allah, ka kankare mana kurakuranmu, ka kashe mu muna masu miƙa wuya da da'a a gare ka ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, kuma ka ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Aqimis sala,